Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu, kafin a tafi hutun rabin lokaci mun ambata cewa malam zai mana bayani akan gurare da ake haɗa sallah. Ana haɗa sallah ne sallolin da suke da lokaci iri ɗaya. A zahar da la'asar akan iya haɗa su a yi lokaci ɗaya. Magariba da isha akan haɗa su a yi lokaci ɗaya. A waɗanne gurare ne ake yi? Waɗanne sababai ne suke sawa a yi? Shine abin da malam zai ambata mana. Abu na farko malam ya ce rahimahullahu ta'ala, wa rukhisa fil jam'i bainal maghribi wal isha. Malam ya ce an yi sauƙi, an yi rangwame a shari'a fil jam'i bainal maghribi wal isha, gurin haɗa sallan magariba da isha lailatal matar, dare da ake ruwan sama mai yawa. Wani lokaci akan samu a cikin damuna lokacin magariba a ɓarke da ruwa mai ƙarfi, aitai akwai alamun ruwan zai ɗau lokaci ana yi, yanayin hadarin da ya haɗu akan iya gane irin waɗannan abubuwan. To a wannan lokaci ana so a haɗa sallan magariba da isha. Hakan kuma haɗa sallan magariba da isha lokacin matsar ya tabbata a cikin hadisi, hadisin da Anas, wato hadisin da ashabu sunan suka rawaito daga Abu Salama radiyallahu anhu, yake cewa min sunnati idza kana yawma matarin an tujma'u as-sala, an tujma'a as-sala. Wato na daga cikin sunna, in aka ce sunna, sahabi ya ce na daga cikin sunna, wato sunnar Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ya ce na daga cikin sunna idan ya zamanto akwai ruwan sama, ranar da ake ruwan sama, a haɗa sallar magariba da isha. Min sunnati idza kana yawma matarin an tujma'a bainal maghribi wal isha. Na daga cikin sunna idan ya zamanto ana ruwa a haɗa sallar magariba da isha, hakan na daga cikin sunna. Wannan sahabi Abu Salama radiyallahu anhu yake bayyanawa. Don haka malamai suka ce wannan sunna na daga cikin sauƙi da Allah ya wannan al'umma. Wa kadhalika fi tinin wa zulma, hakanan an yi sauƙi akan haɗa sallah idan aka samu wani lokaci, a lokacin aka samu taɓo da duhu, kamar a lokacin da babu wutar lantarki, ko kuma a ƙauyuka da za a zai zamanto wani lokacin a rasa wutar lantarki, ko kuma wasu guraren ba ƙauye ba kawai akwai dai duhu mai tsanani ga kuma wato taɓo a hanya. Wannan sababai guda biyu suna halatta a haɗa sallan magariba da isha lokaci ɗaya, sai a gabatar da sallan isha bayan magariba. Ya ake haɗa sallan? Yanzu malam zai mana bayani. Malam ya ce yu'adhdhinu lil maghrib awwal waqt, ladani zai kira sallan magariba a farkon lokacinta. Da lokacin magariba ta yi sai a sa sifika a kira sallah, ko kuma idan babu sifika a fita wajen masallaci a kwala kiran sallah kowa ya je. Malam ya ce za a kira sallan ne kharijal masjid, a wajen masallaci. Manufan yi a wajen masallaci don kowa ya ji. In a zamanin nan ne kamar a ce a sa sifika a yi kiran sallah kowa ya ji. Thumma yu'akhiru qalilan fi qawli Malik, sannan a ɗan jinkirta kaɗan a faɗin Imamu Malik. Kun san a mazhabar Malikiya lokacin magariba da an kira sallah ake shiga. Sun ce lokacin ta ƙwaya ɗaya ne, ba ta ɗaukan daman ma da har za a jira minti 10 ko 15 haka. Suka ce da zaran an kira sallah kawai za a shiga ne. To amma idan lokacin haɗa sallan magariba da isha ne, Imamu Malik yake yana da kyau a ɗan jinkirta magariban kaɗan Kamar misali minti 10 zuwa 15 ko 20, sannan a yi sallan magariba ɗin. Amma Ibn Abdulhakam da Ibn Wahab daga cikin almajiran shi suka tafi akan asalin da suka tafi a kai kan cewa da an kira kawai, ko da jami'i za a yi ko da haɗa sallolin za a yi, da an kira sallah kawai a shiga. Shi ne Malik ce fi kauli Malik, ma'ana khilafan, saɓanin Ibn Wahab da Ibn Abdulhakam. Thumma yuqimu, sannan ladani sai zo ya tada iqama fi dakhilil masjidi, a cikin masallacin. Ma'ana idan ba su fika ba sai an fita wajen masallaci bai da aka saba yin iqama, haka za a yi iqama. Wa yusalliha, limami sai ya zo ya yi sallan wannan sallah da aka kira sallanta. Malai ce thumma yu'akhiru qalilan, sannan thumma yu'adhdhinu lil isha, sannan a ƙara kiran sallan isha fi dakhilil masjidi, a cikin masallacin, wa yuqimu, sannan ladani zo ya tada iqama. Wato maganar da malam ya ambata, idan za a yi jami'in sallah magariba da isha, bayan kiran sallan magariba an yi sallah, a ƙara kiran sallan isha a cikin masallaci, malamai suka ce ba a samu ba a sunna idan manzon Allah zai haɗa sallah ya yi kiran sallah sau biyu. Abin da ya tabbata a sunna, kamar a hadisin Jabir ibn Abdullahi da yake kwatanta yadda manzo sallallahu ya yi sallah a Arafa da ya yi sallah a Muzdalifa, ya ce ya yi kiran sallah ne ɗaya, iƙama kuma kowace sallah an yi mata iƙama. Don haka abin da ya fi inganci kamar da tabbata a hadisi shine mutum ya yi sallah, wato in zai haɗa sallah biyu, in aka kira wa ɗaya sallah, ta biyun iƙama kawai za a yi ba tare da sai an ƙara wani kiran sallan ba. Wannan shine ya fi inganci. Tare da cewa malam ba zai faɗi maganan nan ba dole sai da dalili. Mun san dalilin ko ba mu sani ba, in ko kula dukkan littafin nan ya ishe ka misali, dukkan wata gaba da za ga malam ya kawo sai ka samu dalili a ƙur'ani ko a sunna ko a maganganun magabata. Baya kawo abu haka kara zube ba tare da dalili ba. Kuma wannan shine dukkan malaman musulunci, malaman Ahlus sunna ba sa taɓa yadda su faɗi maganar da ba ta da asali. Dole sai mutum yana da madogara a addini. To amma koyaushe idan aka samu wannan ya faɗi wata magana dalilin shi bai tabbata ba, ko kuma dalilin shi yana da rauni, wannan ya faɗi magana dalilin shi na da ƙarfi, gashi nan kuma a fili kowa ya san shi, to dole za mu tafi kan dalilin da yake da ƙarfi. Wannan maganar kuma kowane ne ya faɗa, wanda ba a mayar da maganar shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma in ba shi ba, kowa ana iya karɓan maganar shi, akan iya mayar da maganar shi matuƙar ya saba da koyarwar manzan Allah ko ƙur'ani. Zai yiwu kuma shi ya yi wannan abin ne ba da wai manufan cutar da addini ba, ya yi ne bisa ga kuskure. Don haka ba za a bi shi akan kuskuren shi ba, dole a tafi akan abin da yake daidai ne. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa thumma yusalliha, sannan mutum bayan an yi ikama na isha, thumma yusalliha, sai limami ya zo yi wannan sallah. Thumma yansarifun wa alaihim isfar, sannan su fita su koma gidajensu akwai sauran haske a sama. Qabla maghribi shafaq, lokacin shafaqi bai buya ba. Wannan na daga cikin guraren da malamai suke cewa ba a so a yi sallan nafila a masallaci. Da zaran an gama sallah kowa ya koma gida, ba za a yi sallan witiri ma ba sai bayan shafaƙi din ya ɓuya. Wannan sauƙi ne aka ba wa mutane don su samu falalan jam'i, wato sallan da ake haɗuwa a yi falalan sallan jam'i, shi yasa aka ce a su gabatar da waɗannan salloli. Saboda in aka ce kowa ya koma gida sannan ya ƙara fitowa akwai wahala, zai yi wasu ba za su iya fitowa ba. Wannan kenan. Sannan yanzu malam zai fara mana bayani akan jam'i da ake yi a lokacin aikin haji. A lokacin aikin haji akwai salloli da ake haɗawa. Malam ya ce wal jam'u bi arafata bayna adh-dhuhri wal asri inda zawali Sunnatun wajiba. Haɗa sallah da limami yake yi a filin Arfa, dukkan mahajjata sun san wannan, dukkan wanda ya taɓa zuwa aikin hajji ya san wannan, wato haɗa tsakanin azahar da la'asar a Arfa. A lokacin Arfa ana so idan rana ta yi zawali ta bar tsakiyar sama, lokacin sallan azahar ya shiga, mustahabbi ne, ana so mutum, wato ana so mutum ya haɗa sallan magarib, sallan azahar da la'asar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hakan. Wannan abun kuma ma da yake sunnatun wajiba, sunna ce mai ƙarfi, ba a so a barta, sunna ce mai ƙarfin gaske, ba a so a barta. Yadda ake yi ma da ya ce bi adhanin wa iqamatin li kulli sala, za a yi ne da kiran sallah da iqama ga kowace sallah. Malam ya ce za a yi wa kowace sallah kiran sallah, sannan za a yi wa kowace sallah iqama. Ma'ana a yi kiran sallah, a yi sallan azahar, a ƙara kiran sallah, a yi sallan la'asar. Wannan maganar da malam ya faɗa, Allah ya ji ƙanshi, ba ta tabbata ba a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin Arafa ya sa an yi kiran sallah ɗaya, kamar yadda Jabir ibn Abdullahi ya faɗa a hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Ya sa an yi kiran sallah ɗaya, sai aka tada iƙama aka yi sallan azhar, aka ƙara tada iƙama aka yi sallan la'asar. Don haka yin kiran sallah ɗaya shine sunna, kuma shine abin da ya dace dukkan musulmi ya yi. Malam ya faɗi wannan, ba mu san dalilin da ya tabbata da ya tafi a kai ba. Don haka tun da muna da dalili ingantacce, sai mu tafi akan abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika fi jam'i al-maghribi wal isha bil Muzdalifa idza wasala ilaiha. Hakanan hada tsakanin magariba da isha a Muzdalifa, shi ma wannan sunna ne mai ƙarfi. Shi ma kuma ana so limami ya sa a yi kiran sallah ɗaya, kowace sallah a yi mata iƙama, kowace sallah a yi mata iƙama. Wannan shine zance mafi inganci yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waɗannan gurare, ranar Arfa da kuma bayan an taso a Arfa a zo Muzdalifa, ana so a haɗa waɗannan salloli. Sallan da ake yi na farko na Arfa, malamai suka ce ana so a haɗa ne saboda musulmi ya samu lokacin addu'a mai tsawo. Yinin Arfa shine yinin da ya fi kowane yini falala a shekara. In dai yini ne, to ba yinin da ya kai yinin ranar Arfa falala, kamar yadda a darare ba daren da ya kai Lailatul Qadri falala. Allah da ikonsa da hikimarsa ya fifita sashin ranaku akan wasu, wasu lokuta akan wasu, don mutane su yi ƙoƙari su ribaci waɗannan lokutan gurin yi mishi ibada, gurin neman gafara, gurin neman biyan bukatunsu. Wannan gurare biyu kenan da ake haɗa sallah. Na farko jam'u taqdim, jam'in gabatarwa, kafin la'asar ta yi a gabatar da ita tare da azahar. Magariba kuma a haɗa su tare da isha. A nan ya kamata a ɗan faɗakar da 'yan uwa masu zuwa aikin haji. Wasu suna sakaci saboda sun san cewa sunna ne a haɗa tsakanin magariba da isha a lokacin aikin haji, sai su zamanto ba su samu isowa Muzdalifa ba saboda cunkoso ko wani sababi, har kusan alfijir ya fito ba su yi wannan sallar magariba da isha ɗin ba, suna jira sai sun je Muzdalifa sannan su yi. Wannan kuskure ne. Ba a jinkirta sallah idan lokacinta zai fita a ce ba za a yi ta ba. Mustahabbi ne idan mutum ya je a kan lokaci ya yi sallan magariba da isha A Muzdalifa. Amma idan ya zamanto kafin ya isa idan lokacin sallolin nan zai fita, to wajibi ne ya tsaya a inda yake yi waɗannan sallolin. Wallahu a'lam. Sai guri na gaba da ake haɗa salloli. Idan ko kula, malam ya ambata mana guri huɗu kenan. Guri na farko, daren da ake yin ruwan sama. Na biyu, idan akwai duhu da taɓo. Na uku, ranan Arfa a zahar da la'asar. Ranar Arfa ɗin dai da daddare a Muzdalifa, magariba da isha. Saura kuma sauran gurare biyu yanzu malam zai ambata mana. Guri na gaba malam ya ce, wa idza jadda sairu bil musafiri, idan matafiyi tafiya ta yi tafiya, tafiya ta ɗau zafi, baya so ya jinkiri, falahu an yajma'a bainas salatai, to shi ma yana da daman ya haɗa salloli ƙwaya biyu fi akhiri waqti zuhri, a ƙarshen lokacin sallan azhar sai ya tsaya, wa awwal waqtil asr, da farkon lokacin la'asar. Waɗannan lokuta guda biyu, ƙarshen lokacin azahar kamar yadda ya gabata a darussa na baya shine ƙarshen da inuwa za ta zama, wato inuwar mutum ta zama daidai tsayin shi. Wannan shine ƙarshen lokacin azahar, kowane abu tsawon shi ya zama daidai da shi. Farkon lokacin la'asar shine dai lokacin da kowane abu zai zama inuwar shi ta zama daidai shi, ya zama wannan shine farkon lokacin la'asar. Malam ya ce idan mutum yana tafiya, yana kan tafiya, sai yake so ya haɗa salloli, to ana so ya bari lokacin da rana data, wato inuwan kowane abu zai zama daidai tsawon shi, ƙarshen lokacin azahar kenan kuma farkon lokacin la'asar. A lokacin sai ya sallan azahar, da ya idar lokacin la'asar ta shiga, sai ya yi sallan la'asar. Malamai suka ce malam ya ambaci wannan abun ga matafiyi, wannan shi ake kira aljam'u suri. A surance jam'i ne, amma a hakika ba jam'i ba ne. A yadda suran shi yake ya haɗa su a lokaci ɗaya, za a ce ya haɗa salloli, amma a hakikanin al'amari kowace sallah ya yi ta ne a lokacinta. A zahar ya yi ta a ƙarshen lokacinta, la'asar ya yi ta a farkon lokacinta. Suka ce wannan jam'i kuma haɗa sallah irin wannan bai keɓanci matafiyi ba, sawa'un mutum tafiya yake yi ko yana mazaunin gida ne, ya halatta a gare shi ya yi irin wannan haɗa sallah ɗin. Irin wannan haɗin bai keɓanci matafiyi ba. Dalili kuma akan haka shine dalilai da suke nuna lokutan sallah, yake nuna cewa lokacin azahar tun daga zawali har zuwa komai ya zama daidai tsawon shi, lokacin la'asar tun daga komai ya zama daidai tsawon shi har zuwa lokacin da rana za ta yi fatsi-fatsi, ko kuma kowane abu inuwan shi zai zama ninkin shi. Wannan ya nuna kenan hakikanin al'amari ba jam'i ba ne. Akwai jam'i da zai ambata mana bayan wannan, wanda shine hakikanin jam'i, wanda za a yi sallan azahar a lokacin sallan la'asar, za a yi sallan la'asar a lokacin sallan azahar. Wannan shine jam'i. Mala ya ce wa kadhalika al-maghribu wal isha, hakanan magariba da isha idan matafi yana so ya ce zai iya haɗa su irin wannan haɗin, ya yi magariba, ya kai magariba ƙarshen lokacinta. Ƙarshen lokacinta kuma shine fakewan shafaƙi, fari-fari da jajajaje da yake sama bayan rana ta faɗi. Idan jajajen nan ya ɓuya, to lokacin isha ya shiga. Kafin fatsi-fatsin nan ya gama zama duhu, idan mutum ya tsaya ya yi sallan magariba, ya yi ta kenan a ƙarshen lokacinta. Hakanan sallan isha sai ya yi ta a farkon lokacinta, lokacin shafaƙi ya ɓuya. Wannan shi ake kira aljam'u suri, jam'i a surance, amma a haƙiƙa ba jam'i ba ne. Malam a nan ya ce wannan jam'i ga matafiyi ya halatta ga matafiyi. Malamai suka ce bai keɓanci matafiyi ba, Kowa yana da daman ya irin wannan jam'i saboda kowace sallah ya yi ta a lokacinta. Sai dai kuma an sani abin da ya fi falala shine kowace sallah mutum ya yi ta a farkon lokaci. Dalili akan haka, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance dukkan salloli yana yin su ne a farkon lokutansu, baya jinkirta su zuwa tsakiyar lokaci ko ƙarshen lokaci in ba da wani sababi ba. Saboda mutum ya samu wannan falala ya zamanto an fi so a farkon lokaci. Amma da zai haɗa su irin wannan haɗi, ya kai wannan sallan ƙarshen lokacinta, wannan kuma farkon lokacinta, wannan ya halatta ga kowa zai iya, saboda kowace sallah ya yi ta a kan lokacinta. Wallahu a'lam. To yanzu malam zai fara mana bayani a guraren da ake haɗa su jam'i na haƙiƙa, haɗa su haɗi na haƙiƙa. Bai kamata a ce an fara magana an raba ba. Don haka za mu dakata a wannan darasi a wannan guri. Insha Allah idan Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana fahimtar addinin shi, ya wannan tasha mai albarka ya ƙara mata albarka, ya sa tsayayyu da suke a kanta ya ƙara musu lafiya da zaman lafiya, ya taimake su akan wannan abu da suke na yada addinin musulunci a ko'ina a faɗin duniya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة